War haka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na Duniyar Soyayya, shirin da muke gayyato muku manyan baki domin mu tattauna da su akan abubuwa da dama da ya shafi soyayya, kama daga zamantakewa ne, saurayi da budurwa, miji da mata, 'yan mata, samari da dai sauransu. Sunana Hanifa Jibrin Gani. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne, Ummu, ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba. Biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkanmu da dawowa masu kallo, shirin Duniyar Soyayya kenan, kuma mun je hutun takaitaccen lokaci mun dawo. Kamar da na gaya muku, muna shigo muku da manya-manyan baki domin mu tattauna da su. A yau ma dai muna tafe da babban bakonmu wanda masani ne kuma mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum, wato Dr. Idris Mai Nasara. A yau ma dai za mu tattauna da shi akan maudu'in nan, abin da ya shafi ƙalubale da ake fuskanta a soyayya, ƙalubale abin da ya danganci aure tsakanin saurayi da budurwa, abin da ya shafi nema da kuma ma soyayyan ita kanta, da yadda ake ganin yaudara na shigowa da abubuwa makamancin haka. Da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Bari na sada ku da bakon namu sai kuma mu shiga cikin shirin. To Dakta, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri.
Barkanki dai, Hanifa.
Ya kamata ka gabatar masu kallon mu da kanka.
A sunana Idris Ishaq Mai Nasara.
Masha Allah. To kaga duk da dai kai masani ne kuma mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. Kaga dukkan abubuwan da yake faruwa kuna da abun faɗa a ciki, kuna ganin abubuwan kuma da yake faruwa.
Da suke Faruwa, gaskiya ne.
Yawa, abubuwa ma iri-iri dai kuna ganin shi da yawa, dan wani ma in ka ba mutum labari sai ya yi mamaki.
Gaskiya daban-daban, gaskiya, Idan Hausawa ma suka ce na ɗaki, na cikin ɗaki bai ga na waje ba.
To ka gani.
Wanda ke fita yake dan zazzagaya yake ganin abubuwa, amma in ka zauna a guri guda to ba za ka ga yawa.
Shi yake Ba za ka gani.
Kuma especially a ce ba labaru kake ji ko irin program irin haka da ake yi ba.
Kana zaune kawai waje guda.
Yawa, to kaga ka zama kurman dole, ba abin da ake yi da zai tafi ka san me ke tafiya, me ke dawowa.
An barka a baya kenan.
Yawa, kaga an barka a baya. Yawa, kuma shi program irin wannan yakan taimaka wajen wayar da kai, abin da baka sani ba ka sani, in kuma ka sani ka ga to ya zaka tukari wannan kalubalen a nan gaba.
Gaskiya ne, sosai. Gaskiya ne, dan zaka ga an ɗauko wani maudu'i da kwacokal an tattauna aka sai ga kaman wani kaman da shi ake yi gabaki ɗaya.
Dama haka ne. Dama haka ne.
Gaskiya ne. To kaga dakta, kamar yadda muke ana samun ƙalubale a soyayya.
Gaskiya.
Kaga kaman a kwanakin baya da muka tattauna da kai akan irin yaudara, yadda abubuwan ke kasancewa da yadda kawai yarinya tsib gashi nan dai. To ban san me zaka wayar mana da kai akan al'amura da ya shafi ƙalubale da ake fuskanta a soyayya.
To akwai ƙalubale da yawa, saboda kamar yadda muka yi a wancan program ɗin ne, har yanzu su ma ba san meye soyayyar ba tukuna.
Gaskiya.
Yauwa, har da yake dai ita ma soyayya an zamanantar da ita a wannan lokacin.
Ah, haba, ita ma tana tafiya da zamani.
To an zamanantar da ita saboda yanzu an shigo wani ƙangi wanda za ki ga soyayyar ai a tarin jaya ta karkata, saboda in aka ce za ta yi ƙaramar yarinya, tsoho ɗan shekara 90, 100 ya yi sama sama ya yi wub da ita.
Gaskiya ne.
Kin gane ai? To kin ga soyayya an zamanantar da ita, saboda zai zama ba dan Allah ba kenan.
Dan wani abu.
A'a, ba dan kuma dan wani abu dare da yanda muka san soyayya, idan a saurayi ya ce yana son budurwa, to yana son ta ne har ga Allah, har ga zuciyarsa. Majority ma a wannan lokacin soyayya ta fi dangantaka da aure. Duk wanda ya ce yana son wa, za ki ga cewa idan ba a yi auren nan ba zai wahala ta ɗaya ta biyu bai samu mata da zai aura ba. Amma yanzu shi ga misali saurayi ya tara 'yan mata da yawa, ba ma magana auren ba ne tukuna. Yawa, especially wani abu yana shigo mar hannunsa, To haka su kuma 'yan matan suna nan suna ganin a to wane ne za su ci wa burinsu su samu capital. Idan kuɗi yana shigowa, kai yaro ne, kai tsoho ne, a'a, da ka cancanta.
Baka
Zuciyar ma ba ta tsaya ta natsu ta san a'a waye ita. Ai asalin soyayya ana yi ne don ta kwantar wa da masoya hankali.
Sosai.
Sai ya sa ma aka cire rana, aka ce ranar masoya ta duniya.
Eh, gaskiya ne kuwa, wato Valentine.
To sai aka karkata da sai shiga cewa idan kuɗi sun shiga ciki, to sai shiga harkar kuma sai ya zama dan kuɗi. Kuma yaudarar da ake cewa ai saboda kuɗin da ake amfani da ita a soyayya din, ba irin da da ake yin soyayyar kawai dan Allah ba.
Tsakani da Allah.
Zaɓa mutum aka yi koko soyayyan nan ma tukuna za su ga wai meye ma soyayyan nan ne. Soyayya wata abu ce a cikin ƙahon cikin zuciyar mutum wanne kamar take motsi, wannan masoyiya da masoyi suke jin wani abu yana ɗan yi musu raɗaɗi, wala na jin daɗi wala ba na jin daɗi ba.
Lallai kuwa.
Na jin daɗin yakan zo ta idan kai ya zo daidai, kina yi dan Allah, kina yin soyayya ta gaskiya, shi ma yana son ki dan Allah, yana yi dan gaskiya, kuma me da riƙon amana. Saboda soyayya, Hajiya Hanifa, ba za ta taɓa ɗorewa ba idan dai ba a sa gaskiya a ciki ba da riƙon amana.
Kayi magana. Gaskiya ne.
To middin ba waɗannan abubuwan, ba za ta je ko ina ba. Sai yasa za ki ga cewar to a wannan lokacin da zuciyarka take nuna maka ina son wance dan Allah, ko kuma ni ke ma kina son wane dan Allah, a yadda masoya suka haɗu, shine sai ki ga an haifar da wani abu ɗa mai ido. Wannan sakamakon haka idan aka kai minti 1, 2, 3 bai ganki ba, ko baki gan shi ba, ko bai ji muryar masoyiya ba, ko masoyiya bata ji muryarsa ba, sai ki ji zuciyar ta sake kuma a wannan lokacin tana nema ta riƙa hauhawa, tana tafasa.
Sai ka ga an
To kin ga wani abu na rashin jin daɗi ya shigo. Amma da a lokacin da ya ji murya, idan auya ne, hi, hello, sai ki ji kuma zuciyar kamar an ɗauko kankara sai ki ji ta yi sanyi.
an saka da ta yi sanyi.
To shine duk irin waɗannan abubuwan daki daki da ya kamata masoya su riƙa biyowa, har da muke ganin cewar a yaudara ta shiga ciki.
Lallai kuwa.
Kuma yaudarar nan akwai ta, kuma yaudarar nan bata tsaya ɓangare guda ba, Hajiya Hanifa, da mazan da matan Kusan 50-50 ake tafiya.
matan. Duka ko kai da kai.
Kai da kai ake tafiya, sai dai inna Allah ya taimake ka idan baka fada gun da za a wazge ka ba, ke kuma baki fada, ita kuma bata fada kai gun da za a wazge ta ba.
lallai.
Gun da za a wazge ta, misali ta ba hanyar da ba ta bullewa ba, garin kuɗin Sai ya zama gaba ɗaya bata ji daɗin soyayya ba, kuma ga karya mata kariya da za a yi.
kuwa. Gaskiya ne.
Saboda zarar an samu wani abu da ba daidai ba wanda zai fitar da ke daga cikin budurcinki ko kuma wani abu, to kin ga kuɗi sun jawo maki kuma rashin natsuwa da soyayya ta gaskiya. Baki tsaya kin natsu ba, sai ki gane cewar hanyar da kika ba hanyar da yarinya ta ba hanyar bullewa ba ce.
An ɓata goma ɗaya bata gyaru ba kenan.
An ɓata, to, shi kuma hanyar shi ma haka, idan ka bi hanyar da ba hanyar bullewa ba, ka zo ka bi a duk abin da masoyiya ta ce ba ni, ba ni, ba ni, kai daga wani lokacin sai ka tunani ka ga kai yarinyar nan ba wai dan abin hannuna take so na ba. To kin ga a lokacin nan idan baka yi wannan tunanin kai sauri kai kwatin ba, idan wani aiki kake sai ga rabin salary an waye gari na motar zuwa gurin aiki babu.
Duk ya ƙare a kai.
Idan shago ne, sai a waye gari a ga shagon ya run down.
Ta cinye.
Kuma da a sanadiyar soyayya, kuma soyayya ba a je a inda ya kamata a yi soyayya ba. Saboda duk wata soyayya da za a yi a waje, Hajiya Hanifa, nake gaya miki, to kusan na ɗaya tana da amfani, ba ta da amfani. Saboda amfaninta idan an ci wa buri aka ce an yi aure, to shine an ci amfaninta kenan. Saboda dama shi amfaninta, yaya saurayi, yaya masoyi ko saurayi ko budurwa za su san halin juna, su fuskanci juna, su san cewar yawwa samu fahimta meye take so, meye baya so.
Gaskiya ne kam. A samu fahimtar juna kenan.
Ya kamata tun kafin a kai ga wannan gabar kowa ya tsaya ya san halin kwato. Idan Allah ya sa an yi auren, to a nan ne soyayya aka ci riba soyayya, kuma aka yi wani mataki da ake son a ciwa buri. Amma idan ya zama soyayya ce kawai ta "I love you, I love you", kuma aka zo aka ɓata wancan lokacin a baki, ba a kai ga aure ba, gobe ka tafi gurin waccan, ita kuma ta taso gurin wannan.
Wallahi.
To kin ga wannan soyayya ma kwata-kwata ba ta da amfani.
Gaskiya babu kam.
Yawwa, wannan soyayya ita ce za ta kai masoyi ga aikata abin da soyayya fa tana da akwai abubuwa da yawa a cikin ƙalubale da ake fuskanta.
Tana da faɗi kenan.
Tana da faɗi, saboda su kansu maza.
Ko da a ce ba za su saki layin, za a ce kamar inna mata za su samu ƙalubale na an samu matsala, masoyi ya kai ga ya ɓata musu rayuwarsu ba. Kai kuma namiji tana iya kai ka ga ɗauke-ɗauke idan ba suna ƙarfi kake da ita ba, saboda abin da za a yi requesting, saboda kai kuma duk inda za ka je ka nemi wannan abin, saboda a tsaya a saurare ka.
Eh, za ka je ka
To za ka je, to kin ga daga nan sai ki ga an samu matsala, kai kuma an zo an danke ka, kana gurin bilanci ko kana gurin yan sanda. To duk irin waɗannan abubuwa, akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tsaya mu duba mu gani, mu kuma gaya wa kanmu gaskiya. Don har kullum ni a gani na ma soyayyar na ya kamata a ce ana koyanta a karanci.
To ya kamata ga saboda abubuwa da dama.
saboda Abubuwan da suke faruwa da dama, saboda dole idan ka tsaya ka natsu sai ka ga cewar to da ka ɓata kanka lokaci, za ki ga wani ya ce ai sai wance, idan ba wance ba sai rijiya.
Sai Rijiya.
Haka ita ma za ka ji idan ba wance ba, idan ba wane ba, kai a ƙarshe sai kuma abin yana faruwa fa live fa.
Au, yana faruwa da yanzu ko ba zan iya rayuwa ba in ba
Yana faruwa. Eh, za ta ga a'a, to mutum nawa aka kama aka gani sun sakala kansu saboda wata, saboda ba samu wata yarinya nawa aka gani tana ƙoƙarin ta faɗa rijiya din saboda wani.
Ikon A shi soyayya ba ƙaramin abu bane ba.
A soyayya ba ƙaramin abu ne ai, ita ce kusan akwai ma wanda ba zan manta bai sa wa kansa soyayya jigon rayuwa, shi sunansa ma kenan.
Shi sunan shi ma ake kiran shi jigon rayuwa.
Yawa, shi sunan kenan yawa. Amma bai baya hango abin da zai je ya dawo, kin gane ko? To da ɗaukar nauyi yau da kullun da sauransu. Saboda gaskiyar magana ita ce duk inda ake son soyayya a tasirinta ya kafu, su kansu mata akwai rawar gani, ko kuma 'yan mata, duk dai wani wanda yake son soyayya, kai har matan aure ma ba a bari ba a cikin wannan. Akwai kusan kashi 80 cikin 100 da ya kamata su taka rawa idan dai ana son soyayya nan ta ɗore. Waɗannan abubuwan su ne kuma da za su taka rawar gani da za su taimaka. Shi ne misali akwai biyayya, akwai haƙuri, akwai juriya.
Gaskiya ne.
Duk waɗannan abubuwa ne Yawa, manyan abubuwa ne wannan idan ba su a ƙarshe soyayya za ta tsinke.
Manyan abubuwa. Lallai kuwa.
To kin ga an miki magana misali ɗaya biyu kin yi fushi, ko kuma kai ma a matsayinka na masoyin matarka ko kuma budurwarka ta yi maka magana ɗaya biyu, ko kuma ka yi buƙaci wani abu da sauransu baka samu ba, ɗan abu iris shikenan sai ya zama an hau sama, babu haƙuri, babu juriya, babu juriyan nan ita ce misalin yau da kullum na abin da ita kanta masoyiyar take so. Dan kar ka ganta misali kamar a gaban iyayenta, kamar yadda muke magana a wancan program, ka ganta lafiyar talau, babu wani issue a jikinta, ba wani abu take buƙata, kai dai ka ganta dai sai da ta cika ko ina ta fito a matsayin ta mutum, ta zama mace, sannan ka ganta. Saboda idan shekarar ta 18, idan shekarar ta 20, idan shekarar ta 25, ba mamaki ba sabulinka aka yi wannan girman, babu cinka, babu shayarwarka, babu kayan make up ɗinka, babu kayan sawarka, babu komai. To ran aka ce an kai ga cewar haƙƙin kuma ya dawo kanka, kai za ka zo ka ɗauki wannan nauyin, sai ya zama kar duk sanda ka sawo kafa ka so ko ana ce ma barka da zuwa, sanin da zuwa, kana cewa ke da Allah rabu da ni. To kin ga su kuma a ɗaya ɓangaren sai su nuna cewa irin yadda za su tarare mutum ke kuma a ya kake, ka da lafiya, ya aka ya sana'a ne, ko ya gurin aikin ne, kaza kaza. Ke da ganin cewar masoyi yana ɗan squeezing ɗin fuska, ke ma psychologically za ki tsaya ki ɗan duba cewar kai ɗiyan na akai akwai ko ba a samu ba ne, ko wani ya bata mar. To ke a matsayin ki masoyi ya kwanta da hankali, a ba kai ko ya za ka yi haka, kaza kaza. Ai kamar mutum ne rai ya ɓaci ya zo yana faɗa, a zo a tare ana cewa ya haƙuri. To ko a soyayya akwai yawa, sai ya ji zuciya ya yi sanyi. To ko a soyayya akwai irin wannan. Ita soyayya gaba ɗaya tana buƙatar rarrashi daga mazan.
Yar a tarairaye.
Yawa, yar a tarairaye, in na kasan kwai ne, kar a bari ya subuce ya faɗi. Akwai abin da ya faru live, ina jin kamar abin ya kai gurin 'yan Hizba, nake son ɗauka na bada misali da shi. Mace ce aka sake ta, da aka sake ta sai mijin satin ta ɗaya gida sai ce ya dawo da ita. Ita kuma sai ta ce ba za ta kuma ba, sai wani waliyanta ya ce shi ma ba za ta kuma ba. Ana nan ana nan, tafiya ta fa ta gama, ta kai kusan wata 4 ne a gida, kawai sai ta zo ta auri wani. Alhalin wancan a sati ɗaya ya ce ya mai da ita, kuma ya gaya waliyin ya ce ya dawo da matarsa.
ya riga ya ce ya To ai an yi aure akan aure kenan. To kwama cala.
Sai aka zo aka je wancan, sai aka zo ta koma ta yi aure.
Aure kuma.
Eh, bayan ta yi auren kuma sai ta zo tana da ciki. Bayan tana ciki dai, daga baya sai dai shi wancan ɗaya mijin sai ya ce ai Matan nan fa shi bai sake ta ba, domin da ya sake ta kai ya riga ya dawo da ita.
Ya mai da ita, kuma aure ya bai.
Amma me kuma aka zo aka je aka yi mata aure. Shikenan aka kira su kwamitin yan Hizba. Ina jin kamar ma bazan kamar Daura ma ya hau kan case din ma a wannan lokaci.
Wannan gaskiya babban case ne.
Eh, shine sai aka ce to kai waliyin ya faɗi tsakanin shi da Allah, ya ji tsoron Allah.
Ya ji tsoron
Ya ce ya dawo da ita, ce eh ya dawo da ita, ya ce mar ya dawo da ita, amma dai su gani suka kawai ba za ta koma ba. Ke kuma ki ji tsoron Allah, ya ce ya dawo da ke, ta ce eh lallai ya ce ya dawo da ni. Sai aka ce to yanzu ga kin je kin yi aure akan aure, Ke fa yanzu ba matar wancan bace, ko da yake da ciki, ke yanzu matar wannan ne.
Har tana da ciki. Sosai ma kuwa.
Shine sai ta ce a to da cikin nata. Aka ce eh ko da cikin naki yanzu dole za ki ɗauko kayan ki ki dawo. Ya ta ce a ita ta fi son na biyan, ta fi jin daɗin. To kin ga irin wannan abubuwa da
Wato wannan auren son ransu suka bi da son zuciya.
Yawa, san ran suka bi. To amma daga san ran da zuciya sai ta ɗanɗano can ya fi nan.
Ya fi nan, to ba za ta kuma koma nan ba. To ya za a yi? Gashi ya mai da ita.
To amma kuma matar wannan ce. Amma dole haka malamai suka tasa suka ce wancan ba shi da aure, wancan auren sa yayi shi akan iska.
Ba aure. Gaskiya.
Eh, wayar tarho da Hausa.
Zai ce sun rufe shi dan bai san menene
Yawwa, ya ce eh shi ma haka aka ce doka ba ta ɗau mataki akan ba, saboda shi ya ce wallahi bai sani ba.
Bai sani ba.
Kin gani? To dai irin wannan shi yasa kin ga ana son idan soyayya ta zo tsakanin masoya ko ma'aurata ko zamantakewa, kar ka cika saurin fushi, kar ki cika saurin fushi, saboda zarar mace ta nuna fushinta aka samu matsala, sannan wani zai biyo ta baya, sai ta gane can fa ba yadda take so take samu ba.
Gaskiya.
To yasa ita abu soyayya tana da matuƙar muhimmancin sosai, amma me takan kai wasu mutane ga halaka idan ba a tsaya an yi ta an bi ta a hankali ba.
Wato idan na fahimce ka, saurin fushi din na a soyayya yakan kai mutum ya baro shi, yana jawo nadama sosai.
A yana jawo nadama sosai. Ba shi yasa ta ga mata sun fi kashe maza ba?
Wato saboda zuciya kusa.
Mata sun fi kashe maza saboda zuciya, saboda kafin ki za a ce namiji ya kashe mace, mata sun kashe maza da yawa.
Gaskiya da wuya,
To kin ga anan mata ba sa kyauta, ya kamata su tsaya su natsu, ba komai ake ɗaukar wuka ake ɗaukar taɓarya ki biye, a ƙarshe kuma a zo ana samun matsala irin wannan, tunda soyayya aka ce.
Gaskiya, ki biye wa dokin zuciya.
Kuma lokacin da ake soyayya nan, har da masana ma a ɓangaren soyayya sun cika duk soyayya da cika zafi, to zaren ana jan shi ba daidai ba, yana tsinkewa.
Yana saurin tsinkewa.
Yau amma soyayyar da ake binta a hankali a hankalin nan, ita dai bata yi kaɗan ba kuma bata yi yawa ba.
To ya ne soyayya idan ta cika zafi? Wani irin soyayya?
Eh, soyayya idan ta cika zafi, duk minti ɗaya namiji zai kira ki a waya.
Waya, ina kike?
Ba zan manta ba, akwai sannan aka yi wani faɗa, shi ma live ne, matar tana ta zazzaga masifa, tana ta zazzaga masifa, sai da aka gama ne zagayo ce, da Allah dakta ka haɗa ni da nurse ɗin nan, ina son ta.
kika je
Nurse ce yarinyar, irin ta karɓa haihuwa ba a biya ta kuɗi ba.
bai ga ta gama masifa.
Shine sai ta zo ana masifa dan bata ganni ba har ta kawo mutumin 'yan sanda. To shi a wani haka har soyayya ta shiga kalbin heji.
Wato shi ya burge shi ne
Eh, ta ma burge shi. Duk masifar da take ba masifa yake kallo ba, shi kawai kalbin sa ya riga ya buɗa da soyayyar har ta shiga ciki.
Lallai kuwa.
Sai da aka gama ya zo shi, da Allah dakta kamar nan ba yarinyar nan, ina son yarinyar nan, kuma da za ta da ta aure. Na ce to bari in kira ta na fara gaya mata.
Gabaki ɗaya.
To kin ga shi duk masifar da ake yi ba can masifa yake gani ba, wani abu yake gani na daban irin waɗannan abubuwan.
Daban.
To ya kamata duk a san irin wannan abubuwan, dan ni ba zan ɓoye miki ba, idan ni ne a wannan lokacin na gama sana daga masifa ma, tunani na ma ba zai kai gunta har in ce ina son ta ba.
Gaskiya.
Ai har kin nuna kuciya baka zan ce wannan haka za ta ɗore.
Ya ce, "A, to wannan kan ba,
To kin ga da irin waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce muna duba.
Gaskiya ne, kowa da ra'ayin shi.
Yawa, kowa da ra'ayinsa.
Sosai. To yanzu dakta, irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta a soyayya sosai, zaka ga kamar da aka zo gidan aure, zaka ga miji da mata suna matuƙar ƙaunar junansu, amma wannan fushin da ka yi magana, rashin haƙuri, abu kaɗan zai jawo sai a jawo saki. Wasu har su gama ya zama saura ma igiya uku kawai tsakaninsu, a zo ya zo ƙarshe ba yadda za a yi, kuma ta riga sai dai kuma ta tafi ta je ta yi wani aure. To a nan fa ba a nan gizo yake saƙan ba, sai kaga ta tafi, shi kuma ba zai iya jurewa ta auri wani ba, a yi ta rigima. Wasu kuma sai su kawo ma abokan su ce ta yi auren kisan wuta, ko da na sati ɗaya ne ya sake ta.
Ko na sati ɗaya ne ya sake ta.
To me yake jawo irin waɗannan abubuwan, kuma me ya kamata su yi a samu sauƙi?
To to Ai abin da ya kamata su yi shine wannan bayanin da kika fara korowa kika gangaro akan gaba yake, dan ko jiya irin wannan abun ya faru. Akwai matar ta zo ta same ni.
To ka gani ko masu ganin abubuwa,
Jiya live wannan ne ta zo ta same ni, ta ce min a mijinta ba shi da sirri.
To fa.
Man magana, ni ne zan ba da saƙon, mijina ba shi da sirri, Kai mar magana.
Komai nasa a buɗe.
Saboda ɓacin raina, duk abin da za ku yi magana da shi to a kunnen mutane yake. Kuma damuwar ta ita ne saki biyu ne yanzu saura igiya ɗaya. Ita ma kamar yadda kika bayani na haka ta bayani. Dan yanzu ita jira ma take ma yau ɗin nan ma haɗa kayan da za ta tafi, ita so take ma ɗayan ma ya ƙarasa.
Ya ƙarasa.
Eh, in ya ƙarasa, to kin ga yanzu misali abin da za ta duba cewar na ɗaya misali sai ta duba zawarcin da ta yi a short term, long ne time ne ko long term, wannan ne zawarci ta yi dogon lokaci ta ɗauka tana zawarcin nan ko ɗan ƙaramin lokaci, saboda macen ta yi ɗan ƙaramin zawarci ita ce ma na ɗaya ta yi tunani da sanin dama ce ta samu, ba ta son cika zama a gida.
Ko long.
Na biyu kuma za ta ganin a dan tana da farin jini ne ko dan tana da wata sura tana da kyau irin wannan, za ta ga cewar za ta je ta ci gaba da abubuwan da ta saba yi, saboda za ta ga ko ta dawo masoya za su sake zuwa.
Sosai, tunanin
Amma wacce ta daɗe a waje ta bugi shekara 10 ba a zo an ce ana son ta ba, to ita ya kamata shiga taitayinta.
Ta garu kenan.
sai ta natsu sosai ta san me ya kamata ta yi ta gyara.
Gaskiya, don ta zaunu.
To amma duk inda kika ga rashin haƙurin da muke magana shi yake kawo, za ki ga cewa a ma'auratan ake samun irin wannan matsalar da ke ga za ki ga mutum ya yi saki uku, fushi, sauri.
Abu kaɗan an yi saki.
Dan dama a al'adance ma ba ma ina ganin kamar a yaren Najeriya gaba ɗaya Hausawa su ne suke saurin saki, ba wanda ya kai yaren mu na Hausawa saurin sakin mace.
Gaskiya babu.
Amma matan suke ja, laifin matan ne.
To sun suke yin laifin da har za a kai ga haka?
Bayan laifin ma akwai wata kalma da matanmu na Hausawa suke faɗa, kuma a yaren namu da muke da su a Najeriya su kaɗai suke faɗar wannan kalmar duk duniya.
Bari Su matan Hausawa.
Matar Bahaushe ce kaɗai ko Hausa Fulani za ta ce maka ka sake ni, ko da ɗan abu ne kiris, ɗan abu kiris da bai kai ya kawo ba, a ɗan yi fushi minti ɗaya biyu ya wuce.
Ka yi magana. Kawai ka sake ni in tafi gida.
A ni ka bani takardata, in ka gaji da ni ka sake ni. To mu kuma matsalar mu, mu Hausa ba ma iya ɗaukar wannan gabar da kana cikin fushi a ce a sake ka. Wata mata yau wai ka ji ranka ya ɓaci.
Sai ka ji ranka ya ɓaci.
Idan baka yi zurfin tunani ba, idan ka biye mata sai ka ga cewar yanzu nan saki ɗaya, yanzu nan saki biyu, yanzu nan saki uku, sai kuma a ƙarshe a zo ana ta yaya za a yi, ya za a yi, yaya wanne zai shigo, ko wani za a samu mai ɗan ƙaramin jari sai a bashi yar 50,000, sai a ce ga nan ka aure ta, wai kar ka taɓa ta.
A haka ma ake yada wani gida ya
Signing contract ne ai, sai an yi signing ba za ka taɓa ba.
To za a yi wa Allah wayo ne.
Wata ma ko tarewa ba za ta yi ba. Eh, za a yi wa Allah wayo. Wannan abin Allah ne ba a jin tsoro.
Gaskiya.
Mutum ake jin tsoro. Mutane su shaida cewa a ai wance da ke wani auren sannan ta koma.
Ta sake aure, eh.
Wasu ma a kowanne suke shiru da bakin su, su ce ai ba uku ba ne, matar ta ce ba uku ba ne.
Kuma su tsakaninsu da Allah sun sani.
Eh, kuma tsakaninsu da Allah sun sani. Wallahi yana faruwa. Ba zan ɓoye miki ba.
To ka je ka ce wa Allah ne.
To kin gani, to ai su kunyar duniya suke gudu, ba kunyar lahira ba.
ba Sosai.
To kin ga in har irin wannan abubuwan zai faru, bai kamata da an yi abu dan abu kiris mace ta ce wai a bata takardar ta ba.
Ba bai dace ba.
To matsalar da ake gudu shine misali takardar nan da za a bayar, tunda Allah ya kyamaci sakin nan, ba abin ma a riƙa ambatar ta ba ne.
Gaskiya.
Tunda abu ne mara daɗi a matsayin ki na mace, misali a gidanku an riga an sallame ki, an ɗauke ki, an kai ki can, an sallame.
Sosai ma. An sallame ki fa.
To yau in an dawo da ke, za a zo a ɗan samu rakuban katifa gefen kannanki, sai a ce ɗan jona kayan ki, kuma sai a ɗan samu wani guri da ba amfani da su, sai a kukkulle su a jefa.
Baki. Tafi kin je kin dawo.
Yawwa, kuma abin da mata ba su gane ba shine idan mahaifinka zai ci ko but ɗin mota da kifi, idan aka shigo gida ba ke za a ba ba, mamanki za a ba.
Sosai ma kuwa.
Ita kuma mamanki Ai tun da ita mai gidanta ne ya kawo, za ta ɗauko ƙaton tirai sai ta raba, za a ce to ku zo ku ɗauka, hakke kiran ki za a yi, Wance ke ma zo ki ɗauka.
Ita ce mai gida. ke.
Maimakon a ce yau ki raba a ɗauka, sai ya zama ke an raba.
Wanda a gidanki ne.
Kuma idan an tara an ɓata kwanukan nan, haka za a tattara kuma ki dawo kina wanke wa ƙannenki kwano. Saboda wai ke duk ai saboda ke kin san ciwon kanki ne, bai kamata namiji ya miki haka ba.
Gaskiya ne.
Ni a fuskanta ta fa, idan har da soyayya ta gaskiya, bai kamata ana gaba ana dawowa baya ba.
Gaskiya, ya kamata daban ne kawai.
Saboda duk matar da ko kai namiji idan ka cika sakin mace, to za a waye gari duk inda ka je ka nemi aure za a ce aure sake ki.
Eh, haka ne kuwa.
Saboda su ma a nan ɓangaren muna da su, kuma akwai maza ire-ire ta ɓangaren mu kan mata suka ce na cika taba su, su ma suna da nasu laifin. Saboda laifin mazan mu shine kuma za ka ga cewa a Duk sanda mace ta maka abu lokacin take waje, ka iya nuna mata soyayya, tarewa a ƙofar gidansu ba ka ganta ba, duk hankalinka ya tashi, kiran waya. Amma da zarar ka samu yau aka ce ga an ɗauko an baka, da ka shigo gida zaka ɓata rai. Duk sanda zaka ce yi min kaza, instruction ɗinka.
Har ta fara wane ya canja, da ba haka yake ba.
To ai abin da yasa aka ce juriya ɗin a can farkon topic ɗin, ka daure. Daurewa za ka nuna cewar ba komai za a yi maka ya fushi ba, kuma akwai abubuwan da kai za ka riƙa nuna mata hanya. Yasa sai ga maza ma suka fi son su aure yarinya ya karama domin su yi mata wayo. Yawa, saboda a wannan lokacin dan su yi mata wayo ne mana.
Don su mata wayo ne dama.
Duk abin da suka ce ƙaramar yarinya ta yi, shi za ta yi.
Shi za ta yi.
Saboda me? A lokacin da miji a ce ya zama miji fa kamar kawa ne fa. Ba a ce miji ya zama ba ku haɗa kafaɗa da shi bayan ne yake ɗaga shoulder, ke ma ki ɗaga shoulder, ke matarsa ce.
Sosai ma.
In kin ga dama kika ji an ce shalo murya mace, za ki iya taka min birki ki ce kai, in za ka riƙa ansa waya, ka riƙa ansawa a hankali, ko ka riƙa tashi kana zuwa kana amsa waya. Bai kamata ka riƙa amsa min wayan mata a gabana ba, ko da kwalis ne ko na wajen aiki ne, dan me za su rusa miki aure. Kin ga? To dole irin waɗannan abubuwan sai a duba a ga cewar idan ka shigo, ya sallamarka, ya maganarka, ya tarerayarka. Idan wani abu ne ka gani ba daidai ba, kakkai saurin nunawa, banda saurin faɗa, saboda da zarar ka ce zaka wannan, mace ta gano cewa ai jin daɗin take tunani, especially budurwa ce, ta ji ana cewa ai aure da daɗi, haɓaki auren ki ki huta, waye waye waye, irin wannan abubuwan, sai ga cewar a ai ita ta zo ta haɗu da masifaffe, duk abin da aka taɓa, ko cokali ne aka kawo ma aka ajiye ma ba daidai ba, zai sa kafa ko kuma ruwa ya harbi jok din.
Sai ya shure.
Kin gane? To kin ga duk irin wannan abubuwan, sai ki ga cewar yanzu take expecting abun ba haka yake ba. Kin gane?
Ce to ashe haka auren da
A haure haka yake, sai ta ga to ai ita dama ita kaɗai take zamanta, dama ya fi mata. To duk akwai irin waɗannan abubuwan da yawa da ya kamata dole masoya sai sun yi haƙuri, sun gyara soyayyar su, kuma sun zama soyayyar su, kuma sai an cire duk wani abu da kan kuɗi. Amma me, ana son kyautatawa, saboda kyautatawa tana ɗaya daga cikin abin take riƙe danƙon soyayya, take riƙe danƙon aure. Yau ka fita sai ka samo kuɗi da baka taɓa tunanin za ka samu ba, kana zuwa a je mata yan naira dubu dubu guda 20, ka ce mata gashi nan, yau ni ma ban san zan samu ba.
Wato ba su yi mata yawa ba, ko yayi.
A'a, ai dole sai ana yi tana saving ita kuma. Ita ma an bata saboda ta nuna maka support. Akwai ranar ƙin dillanci na kura, ran da baka samu ba wannan 20 ɗin, ba ce aka ki shiga adashi ko wani abu ba, sai a kaza kaza kaza, kike ce a ai ko da ma kuɗin nan da ka ban suna nan, ban ma taɓa ba, yanzu me za a yi? Sai a ce a za a yi kaza, sai ki dan zaro 5,000 a ciki ko. To kin ga nan ne soyayya za ta ƙara ƙarfi.
Zai ce 'yar albarka kenan, zai ji daɗi sosai.
Zai ji daɗi sosai, ba zai riƙa tunanin ya tafi ya haike wa wata ba. Sannan in aka zo ɓangaren tsafta, ki zama neat ko da yaushe a matsayinki na kin zama, in har kina son a sokin sosai, saboda kamar yadda muke magana a wancan, namiji fa ba ido biyu gare shi ba, namiji yana da ido huɗu.
Da huɗu.
Eh, ido huɗu ga namiji.
To, biyu a bayan
Akwai biyu a baya, akwai biyu a gaba, saboda da zarar baki wannan abubuwan, to idan yana nan yana kallon wani wajen.
Oh, zai karkata shi.
Eh, nan ke naki da kwafi yake kallon ki, ainihin original yana nan yana duba, yana cewa to wannan ya za a yi kaza kaza, gashi da can ashe kawai kin san akwai matan ma da sun iya dan goge goge waye waye, yasa sai ga Hausa suka ce ba a budurwa ran sallah.
Eh, gaskiya.
Duk in kana son masoyiya, ka bari sallah ta wuce, saboda baki iya lalle ba, an zauna an goge miki kafa saboda sallah ce.
Saboda ta sha kwalliya.
Baki iya daurin kallabi ba, an tsaya an miki daurin kallabi saboda sallah ce. Baki iya guga ba, an miki dressing din komai, an sha kwalliya, an fenta, an kawo turare.
Sha kwalliya, an fenta fiska.
To wannan iya na 48 hours ne, na kwana 2 ne, sai ki ga an dawo kwana a ƙarshen ta ba bayan sallar wata ɗaya, sai ki ga kayan da aka sa ran sallah an samu wata tsohuwar jaka an jefa su, an manta da su. To duk irin waɗannan abubuwa ne da masoya sun yi taka zanzan. Ita soyayya cuɗani in cuɗe ka ce, akwai tausaya, akwai ragwanta, sannan akwai support. Support ɗin ba zai zama daga ɓangare ɗaya ba, zai zama daga ɓangaren namiji, zai zama daga ɓangaren mace. Kai ga role ɗinka da ya kamata ka taka. Kai ko da yarinya bata waƙa ba, yanzu misali kamar azumin nan da ake, za ka samu kwando ka ci koshi wata 100,000 ka ɓata mata rai, tun da kan madara waye dukka ka zuba, a ɗauka a je a kai ta buge azumin nan sahur ɗinta da madara da maltina. Ka gane? Bayan da za a yi wani ya zo ma ce zai dan goge ta, ta ce ai tana da wanda ta bi.
Kaga ka kyautata mata.
Yawa, to haka ke kuma duk wani abu da zaki yi na kalamai masu daɗi da zaki ja ra'ayin shi, ba zai tafi gurin wata ya ce yana son ta ba. Haka idan mata ce, Duk irin waɗannan abubuwan zaki a da zara aiki da wannan ya dace, yan kayan hine ninke ma ɗakin hine, idan ba ɗaki ɗaya kowa da ɗakin hine daban zai je, zaki je ki shirya maki, gyara maki waye, da ya shigo da kaya maza karɓi ki aje ki gani, bayan za a yi ga wata Hajiya Hanifa ya ce yana son ta.
Wato zai ji gaba ki da abin da ya nema ya rasa zaki mishi.
Gaskiya, saboda me? Zai ga ai in ya tafi can, a to ya gashi a nemar a nan ma zai tafi can.
Ba abin da ya rasa To masu kallo, yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa, ku dakace mu.
ba abin da ya rasa a nan.
Hakika yara sun kasance aji na farko da za mu ba wa kulawa wajen bunƙasa ilimi, tarbiyya har ma da abubuwan nishaɗi, domin idan an wayi gari su ne manyan gobe. Shirin Yara Manyan Gobe ya tanadar muku da abubuwan ban sha'awa wanda ya ƙunshi faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa, domin yaranmu su ne abin alfaharinmu. Eh, yi gudu sosai, ba wanda ya isa ya kama ni domin ni mutumin biredin citta ne.
149, to mu tafa wa kanmu gabaki ɗaya.
Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da muke haska muku daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi da misalin ƙarfe 6 na yamma zuwa 6:30 na yamma. Yara su ne manyan gobe. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Soyayya kenan. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna tattaunawa ne tare da Dr. Idris Ishaq Mai Nasara, yadda muke tattauna akan kalubalen da abubuwan da ya shafi soyayya iri-iri daban-daban da dama, kama daga ma'aurata ne da kuma masu shirin aure, saurayi da budurwa, ga sunan da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. To Dokta, barkanmu da dawowa.
Barkan ki dai, Hanifa.
Kaga kaman ku da kuke ganin abubuwa da dama da yake shafan alakan soyayya ne, a'a mace ta gudo daga gidan iyayenta ne, wanda za a mata auren dole ne, da ma wacce ta fito daga gidan miji, irin waɗannan abubuwan akwai wanda zaka ga kama tana so ga wanda take so a aura mata, iyaye kuma sun ki, sun ce sai wannan. Kuna yawan samun irin waɗannan cases?
Ana samu mana. To ai shi irin wannan abin da kika gani dama bai kamata a nema mata auren dole ba, saboda yanzu lokacin da za a ce an waye. an waye Amma dai a soyayyar ne babu ci gaba, kamar yadda muka tattauna a wancan, saboda kamar yadda ne muke bayani, yawan zawarawan yanzu karuwa yake yi, increasing yake ba decreasing yake ba akan da.
Gaskiya an ci gaba. Akan ma,
To da a ce soyayya an iya tana taka rawar gani, yadda iyayenmu suka haƙura suka zauna, ba su taɓa tafiya ba, mu taɓa tasowa ka ga wai yau gari ya waye wai an ɓata ma mahaifiyar mutum bata rai bata gidan ba, ban taɓa gani ba.
Gaskiya shekaru.
To kuma ba ma irin ma ire-iren su za ki ga cewar duk inda kika ga waɗannan manyan suke, ba zai wahala ki ga wai ana yin wani abu. Amma ya kamata a ce a yanzu limit ɗin da ake a kalmar da ake cewa yaji, da ko kai Bahaushe ne, sai an in aka ce yaji sai ka ma tambaya ka ce wai me ake cewa yaji?
Yaji, daman baka san shi.
Za ma ka ce wai yaji ne da ake zuba a abinci. To amma me gashi yajin har yanzu taka rawar gani take har yanzu. In dai Bahaushe ne wanda yawa yau aka ce mar ai wani abu da mata suke yaji, zai ce ya sani, saboda yawan mutuwa auren ko kuma tangarɗa auren da ake samu yanzu. Bai kamata a ce ana wa mata irin wannan ba. Dama abu ɗaya ne hanyoyin da nake ganin ya kamata a ce an bi a idan saurayi da budurwa suna soyayya, a ɓangaren magabata ko iyaye, kar a cika barin soyayya ta yi zurfi ba tare da an sa mata, saboda komai yana buƙatar a sa ido da kulawa a ita karan kanta soyayya.
Saboda kar a samu matsala.
Saboda yawwa, saboda shi dan adam duk abin da ke gani akwai daidai akwai ba daidai ba. To idan aka zuba masoya ido, ko kai ko mutum a matsayin na mahaifi ya ga saurayi yau a ƙofar gidansa, gobe ya ga mutum ya sake zuwa, jibi na uku ka kira yarinya ka ce, "Ke, ina kika samu wannan?" In ta ce maka, "A ai wannan na samo shi ne, saurayi na ne," sai ka ce, "To turo min shi." Idan ya zo ka miƙa mar hannu ka gaisa, "Kai ne wa?" "Ni ne wane." "Ina ne gidanku? Kai dan waye?" Kai ma tambayoyi. In ya ce kana son ta, ya ce na sai ka ce, "To ka turo min magabatanka."
Shikenan ka magana ya shiga hannun manya.
To da zarar in dai da soyayya ƙarya ce ya zo, za ki ga ya ware, ba za a ƙara ganin ƙeyarsa ba.
Ba za ƙara
Har da yanzu kuma akwai kashi na biyu kuma a cikin samarin, idan suna da ɗan abin hannunsu, wani aka ce ya zo zai je i kawo waliyi na ƙarya, fake.
Kawai shi kenan kai ka kware a yaudara.
Ya kawo Wallahi Hanifa, har sadaki zai biya, kuma ba auren zai ba, shi dai buƙatarsa dai ya samu dai wata buƙata ta ta biya.
Daga nan sai ya gudu.
Wasa da hankali.
Yau wasa da hankali. Dan ni na ga ire-iren su har sadaki sun biya. Akwai wanda ma sun gudu sun bar sadakin.
Ya salam.
Saboda mai dama ba auren ya kawo su ba. Amma in Allah yadda aka ce ana bin irin waɗannan matakan turo, za ta ga mutum dama da zarar matsoraci ne, sai ki ga ya ranta a nakare ya gudu.
Ba za a ƙara ganin shi ba.
Yawwa, to waɗannan abubuwan su za a riƙa bi anewa tufkar hanci, ane mata ana ragewa. Sannan maganar a ɗauki dama manna mace ba ta son shi a ce sai an mata auren dole, yana da haifar da matsaloli da yawa. Shine yake kawo ci ga a yau gidajen mata yana ƙara cika, gidajen drama yake ƙara cika da sauran waɗannan abubuwan, saboda wata yarinya za a ce mata ai in dai bata so shi ba za ta samu matsala, ko kuma sai dai ta bar gidan kai tsaye ma za a gaya mata. Waɗannan irin abubuwa ne kurakurai da muke ta samu a cikin soyayya. Maimakon da muka sani idan mace ta samu matsala a harkar soyayya, wani ne yake son ta ko baya son ta, ko kuma wani ake son a takura mata ta soyi, akwai kanwan mahaifiya, akwai yayan mahaifiya, akwai kanwan mahaifiya ko yayan mahaifiya mahaifi, sai ki ga ta ɗauki yan ledar ta ta tafi can gidan. In ta yi ni kwana ɗaya biyu aka ga ai ba a ganta ba, ita waccan ma ba ma sai ta jira ba a zo ba, za ta ce to bari in ɗauki hijabi na sa kafa mu je gidan na ji me ke tafiya.
je,
Sai ki ga an zauna an yi wa tufka hanci. Na taɓa hawa mota daga nan Dakwa zuwa Kano, daga Daidai kai zuwa Kano. Muna tafiya, muna tafiya, akwai wata yarinya haka a gefe na. Kin san zaman mota ana zama za ta ga ba kowa, idan tun da dai haɗuwa aka yi, ba wai kowa yake magana da kowa ba. Har maza ma sukan ɗan yi fira ko kuma mata a junan suka yi fira, amma idan ba kamar namiji da mace, wani abu bai cika haɗa su na magana irin wannan, idan ba taimaka mun ba ni guri na wuce ko ɗan karɓo mun kaza ba, irin kamar sayan ruwa da irin waɗannan abubuwan. Mun wuce Kaduna, sai motar mu ta lalace na daidai unguwar mu. A zo a gyara mota, a gyara mota, sai mota bata gyaru ba. To daga nan kin san an gaji, sai fa aka fara magana. Sai ga wata yarinya da ɗan akwatinta, sai ta ɗan zagayo, "Malam, da Allah ina son nan ɗan yi magana." Ni kaɗai ta yi magana. Na ce mata, "A me ke faruwa?" Ta ce wallahi tana so za ta je Kano ne amma bata san kowa ba. Na ce, "Ke ko me matsalarki?"
Ba ta san kowa ba.
Bata san kowa ba, bata taɓa zuwa Kanan ba. Sai ta ce, na ce, "Ke ko me matsalarki?" Ta ce gaskiya kakanninta ne a wani ƙauye a Kano, take son ta koma can. Na ce, "To me yayi zafi?" Ta ce yayanta ya ci kuɗin wani mai kuɗi a unguwar da suke, saboda haka kuma ake son dole sai an ɗauke ta an ba wannan mai kuɗin.
Ita ne Kamar za a yi biyan bashi kenan za a ce.
Bashi da wannan Ana cin kuɗinsa, kawo kaza, kawo kaza, kuma ita ba ta son mutumin. Sai yasa yanzu ta ɗan ɗauko da akwatinta, sammako muka yi wajen ƙarfe 4:30 zuwa 5 motar mu ta tashi. To a sanadiyan nan dai wannan muka fara magana, shine sai ta ce gashi gashi.
Amma ko ta san dama kai masu karɓar irin waɗannan abubuwan ƙorafin
Shine sai muka tafi. Da muka tafi, muna tafiya muka je har aka kai Kano, bayan an gyara mota kenan, nan nuna mata inda za ta sauka. Na ce, "To ga nan waya, idan kin je daga guri kaza ki hau mashin, idan kin ga baki gane ba ki kira ni, sai ki haɗa ni da ɗan mashin ɗin sai muke bayani." A haka yarinyar nan ta kai har ƙauyen su. Ana nan ana nan, Hajiya Hanifa, wata 2 3 ya aka, kin san zaman ƙauye, wannan ya saba dan cin Indomi da sauransu a nan, ya fara shan maiƙo da siga a nan, sai ta ga cewar fa ita nan za ta dawo.
Ba za ta iya ba.
Kuma wanda za ta dawo nan din, sai ta ce a ni guri na take so ta dawo. Na ce, "Ni ko ya zaki ki dawo guri na?"
Lallai fa mai gabaki ɗaya.
Eh, na ce bata, to kin ga irin wannan idan an samu wanda yake sai a hankali ne zai ce maza maza haɗo kayan mu ki dawo, you are welcome, yau zo ga gurin zama.
Ya ce, you are welcome, ki dawo.
To daga nan kin ga sai a samu matsala. Na ce mata abu ɗaya ne, idan can gurin zan iya miki jagora mu koma mu je ki kai ni gurin, ni zan iya masa bayani su iyayen naki. Zan ce miki gashi gashi matsalar da kuka janyo yarinyar na a sanadiyya abin da kuke so ku yi, gashi ta haɗa kayanta ta tafi, ni ma a mota muka haɗa ita. To amma yanzu ta je can, sai sun kira can ɗin an ce ta je, saboda kin san yau za a iya cewa a ai kai ka ɓoye ma mutum.
Eh, sosai, kai mai neman taimako kawa ka shiga damuwa.
Yawwa, sai ta kira su yi tunda sun san waɗancan za ta yi magana da su, su ji cewa lalle lalle ta je. Kin san yanzu ana yin taka tsantsan, ba komai ake wannan ba dan yanzu yawwa, daga taimako sai kama sai sa ga a times wasu za su shiga halin taimakon ma sai ki ga cewar ba a taimaka musu ba.
Daga taimako sai ka faɗa damuwa. Sai ka ga ba a taimaka musu.
Yanzu za ki zo ki duba ki ga bara tun daga mata, 'yan mata, zawarawa, matan aure, duk sun tsunduma. Kuma wasu dukkan wannan soyayya ce ta ɗauke su ta saka su a ciki, saboda sun yi soyayya in a wrong way, in a wrong position.
Salam.
Yadda ya kamata a ce su yi ta, ba su yi ta ba. To kin ga ko akwai ƙalubale irin na wannan da yadda za ki ga cewar ana yawan sakin mata ko kuma ana yawan yi musu aure, tunda auren ma da ake, tunda ba na so ba soyayya a ciki, su aure ne na dole, auren ba zai je ko ina ba, dole aure zai riƙa yawan mutuwa. Maimakon a ce idan aka yi aure an yi kenan forever. To amma me a ƙarshe sai ki ga ba tafiya ba ta kai ko ina kai kullun. Sannan abu na uku ma da nake suna ƙara, mu kaɗai ne muke yawan auratayya, kuɗin mu gaba ɗaya kusan kashi 70 Hausawa kuɗin mu a aure yake tafiya.
Gaskiya ne, kullum ana yawan aure da ƙara.
Yawa to Kayi mace ta fita, ka kasa haƙuri ko ta kasa haƙuri, sai ta fita. Gobe ba a yi wata 2, 3, 4 ba, ka sake samun, maimakon idan gida ne baka da shi ka je ka nemi mahalli kai waye, sai ka sake dubawa mata kake so ka sake kawowa.
ka adana. Haka ne kuma.
To kin ga kuɗin maimakon gurin da ya kamata a ce kana taimakon for your future, a ce ana gina su ta hanyar soyayya wacce za a je a ci gaba da soyayya, kuma sai a yi me ya kamata soyayya a ji daɗin soyayyar. Tunda akwai abubuwan da mutum ya tsinci kansa, soyayyar ma ba za ta yi daɗi ba.
Gaskiya soyayya ma.
Saboda duk iyayen da kai da soyayyar ka aka ce a ai ba ka samun natsuwa, soyayyar za ta ga cewa rabi da rabi ce.
Lallai. To dokta, waɗannan al'amari, bari in ɗan mai da kai baya kaɗan, kamar yadda muka yi magana akan masu auren kisan wuta. Akwai wasu wanda na jila na ci karo da labarin, shi ma irin haka rashin haƙuri ya sa haka ita har aka kai saki ya zo ƙarshe baya da za a yi a koma, sai ya samo wani abokin shi, sai ce dan Allah ya aure ta, ta yi sati ɗaya kawai ya sake ta. Kuma abokin nashi irin mai ƙaramin ƙarfi ne, shi yana da hali. Abokin nashi irin amma ɗaki ɗaya suke da ɗan risho ɗinta ƙwaya ɗaya, irin dai sai a hankali. Ta ce ita ma bata damu ba tunda da ce kwana 7 ne ta dawo, shi kenan. Sai fa aka yi aure, kuma da aka yi aure ita fa a nan fa ta ga miji. Ta ce a ita duniya a wannan ɗan ɗaki ɗayan bani bani da risho ƙwaya ɗayan ya ishe ta akan ta koma wancan daula.
Ta ce ba za ta koma can ba. Can in ma room and parlour ko self content ne dai ita yanzu to.
Ba za ta To miji yana nan kamar zai yi hauka. To irin waɗannan abubuwan me yake kawo su? Kaga ita fa ga yadda aka yi da mijin, suna son junansu, akan ta je ta dawo ta yadda, sai da kuma aka yi aure sai zance ya canja.
To dama yasa ai kamar yadda muke magana sun a baya, soyayya muke ce magana kyautatawa ne yake riƙe soyayya.
Wato wancan ya fi kyautata mata.
Wancan ya fi kyautata. Kuma su mata dama yasa sai ga wani zaman har da yake kake ce na taba ku.
Ai dama kana da taɓa wa ai.
Karki na taba ku. Wani zaman kuke cewa maza sun cika rena muku hankali, suke ganin kamar mata ba wai mata wani abu ne kuwa. Dan ko a addinance ma, da ka ilmantar da namiji guda 100 wanda ka ilmantar da mace ƙwaya ɗaya, saboda ita mace kamar al'umma ne.
Guda ɗaya, gaskiya ne.
Amma shi kyautatawa, mutum ne fa yake da kuɗi sosai, amma idan kika ɗauki da fulanin suka ce ranka daɗe sa ko hajiya gashi wannan na baki kyauta, sai ki ga ya ji daɗi saboda wannan kyautatawar da kamar
Zai ji daɗi. Ko shi ne ake cewa ai kogi bai kiyayyafi ba dama.
Yawa. To haka ne. To ita wannan ɗan ɗaki ƙwaya ɗaya da ɗan risho da ake ganin cewar kamar wancan shi yake da hali da waye, ba mamaki akwai abubuwan da zama take dan bata san meye hanyar bullewa ba, saboda ba mamaki za ki ga an fi ƙarfinta a can, ba ta sakata, ba ta walawa, ba ta waye, sai a ga Yawwa, sai sa sai ga ai A soyayya da ta da da muka sani, mata suna yin soyayya ne ba don kuɗi ba.
Dan ya sa mutane mamaki ana ta magana. Gaskiya ba irin yanzu ba.
Abin da ranka yake so kuma hankalinka zai kwanta shi kake so, ba abin da zai je ya dawo ba. Kin gani? To sai kiga cewar ita can an fi mata kula, ta fi ganin biyan buƙata a can, hankalinta ya fi natsuwa. To dole kin ga daga irin wannan, to ai ba yau ma aka taɓa yin wannan ai, irin waɗannan abubuwan suka sha faruwa ba.
Irin wannan,
Sai yasa ci ga ai su ma suka sake canza abin. Duk wanda zai yi auren kashe wuta, sai ki ji ya ce shi bai yadda mata tare din ba ma.
A'a, to ina amfanin auren?
Saboda me? Saboda in dai za a tare ai kwana ɗaya, biyu, uku, za ta riƙa ganin wani abu da ba mamaki wancan ba da shi.
Kar a samu matsala.
To ba mamaki ita ma wannan ɗin ta ga abubuwa ma da ba abu ɗaya ba, ba biyu ba, da wancan tsohon mijin ba shi da shi. To kin ga kuwa na me zai sa ta koma? Kuma sannan ita yanzu dama maganin abin da a ce ana samun irin hakan, kin ga za a rage sabon Allah ta can gefen.
Gaskiya da za a rage sosai.
Kin gani? Amma me wannan abin ta yi shi ya nuna cewar ita yanzu kuma akan haƙƙinta ne. Idan ta ci gaba da zama, dama ba haram ba ne, dama kuma matarsa ce.
Sosai.
Kuma yanzu in ya ce zai tada kes ɗin, Sai dai akwai riski a ciki, amma me idan Allah ya tsare shi wancan din, saboda wani idan kai mar haka cikin biyu ne zai iya ɗauko highest class ko kuma ya hayo mutane da taɓarya su ragargaje.
Matarsa ce Gaskiya. Ba zai barka ba. Zai ce ka ci amanar shi.
Ka ci amanarsa, amma ba zai iya ɗaukar ka ya kai ƙara kotu ba, saboda me? Ai abin zai Boston ya san abin da yi.
Ya san, ya san abin
Sannan ita kuma wanda duk inda za a je ba wani wa mahaluki da zai ce ba zai goya wa matan nan gaskiya ba.
Gaskiya, an kaɗa, an zubi mataki.
Saboda za a ce yawwa zai ce maganin sama kenan, tunda har Allah ya sa ya ci ga zai ci amana, ya ce ai auren kashe wuta, kuma ga alhalin wannan ma ya fi iya riko, ya fi iya tattali, ya fi iya kulawa.
Sosai. Ai abin ya ba mutane mamaki, ko ni ma da ake ban labari na yi mamaki sosai, tun tana cikin daula, tana cikin jin daɗi, ta ki ta gwammaci shi da babu su zauna, shi kuma ya ce to tunda mata ba ta tafi ba, shi ma shi ya samu mata.
Ai dama ba zai, ai zai wahala ki ga irin waɗannan, duk matar ta ce ba za ta koma can din ba, shi ma ba zai kware mata baya ba. Shi ba zai ce ba to Zai mara mata baya, to ya za su rabu?
Eh, sai ka ga ya mara mata baya.
Ai sun zama ɗaya. Sai sa ce ga ai da maza da mata a time wani zubin za ki ga a mace ba ta son mijinta ya cika kula mata da yawa saboda irin wannan. Sai ki ga ya zo ke yake ta gida ya mata kallon shara, ko kuma tsohon budurwarsa ce, sai ki ga cewa a ya mata wani kallo kallo har da in ta da ke cewar matsalar ma da muke samu, za ki ga cewar a hajja za ki ga soyayya yanzu ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, wata uku ba, wai kuma soyayya ake. Ko ba ke da labari?
To fa. Ba ni da labari.
Za ki ga soyayya at least an buge wata 4, shekara 2, shekara 3, har shekara 5. In kina binkita, kina irin post to post interview ɗin nan, zaki zo in kin tambayi wata zaki ce a an yanzu shekara mu 5 muna soyayya da.
To ana me kuma?
To ai shi ne abin da
Gaskiya ya kamata sai a nemi hanyar da ɓullewa, gaskiya.
sai a nemi Wani ai duk soyayyar da ta wuce shekara 1, to wallahi in kaga an yi aure, Allah ya nufin dama za a yi auren ne.
Yawanci sai ka ga
Yawwa, duk soyayyar da ta wuce shekara 1, ta wuce shekara 2, to kusan sai a hankali.
Sai a hankali.
Tara ce take dukan 10.
In ba wai a ce dama yarinya ne yayi kamu yake jira ta girma.
Yawwa, karama irin yadda ake da misali tana daga firamare ne ta tafi a ce ta je ta yi secondary amma yanzu misali a yadda matan nan ga su nan katan katan.
Yana jira. Katan katan.
Eh, to a ce ka zauna kana bin layi.
Gaskiya, kana jira waya sai ta girma.
To kana jira, to ka gani, to ai sai ka tafi inda su sun riga sun kinna, kuma ko da za a daɗe ba za a daɗe da yawa haka ba.
Already.
To za ta ga irin wannan akwai masoya da yanzu suna ta ɓata lokacin sa kan irin wannan soyayya.
Gaskiya
Bai kamata soyayya a ce an kai wata shekara 4 ana soyayya ba.
Gaskiya akwai.
Soyayya kyan a ce ta yi dogon zango shekara 1.
Kuma gaskiyan ka ne, yawancin an daɗe ina sai kaga ƙarshe wani abu ya zo ya shiga faru ba yin
A mutum 10 10 da za su yi shekara 4, shekara 5 suna soyayya, za ki ga biyu ne kawai suke samu suke yin aure.
Gaskiya, yawanci.
Takwas wargajewa take yi.
Har ana mamaki a ce ai ban taɓa tunanin ba wani za ta aura ba.
To za ta aura ba. Kin gani, sai ki ga irin wannan soyayya ta ja dogon lokaci har an tafi gidan miji, kuma wancan soyayyar da aka yi ya zama kamar yana ba ta instruction, abin da suka zauna suka yi soyayya da wancan shi za ta kawo a daga gidan miji.
Shi za ta zo, kuma tana tunanin ta
Saboda tunanin ta yana can, kuma za ta riga ganin har gobe yana nan yana son ta.
Ah, gaskiya akwai matsala.
Number waya an haddace nashi, komai an haddace nashi. To za ta zo idan ta yi maka wani abin, idan dai ba formatic ɗinta za ka yi ba kanta ya koma, eh, to ta ya za a yi a ce ba za ta riƙe ba?
Komai shi ne. Gaskiya wannan miji ya faɗa wancan shi da ya aure kominta na wancan.
To ya ai asalin ai asalin in ma 10 chance ne ya riga ya faɗa.
Gaskiya.
Wallahi ba ma wancan
In ba haka ba, kafin ta dawo daidai ta fita da tunanin wancan da komai nashi.
Kafin ta dawo daidai, akwai yarinyar da na gani an yi shekara 4 da soyayya da ita. Ran nan ana nan sai ya ce ke da Allah kaza kaza, me yasa saurayin naki bai aure ki ba? Yarinyar nan sai ta miƙe zumbur ta ce wallahi ita wanan nan da kake gani ya fi sa, ya fi mijinta fa, ki ji fa APGA.
Wato yana nan a zuciyarta bata haƙura ba.
Fati mai zakara.
A lallai kuwa.
Ta ce wancan ɗin nan ya sai ya ce to ki ce kina kiran kina waya, ta ce wallahi kuwa ƙwarai ma.
Ai suna nan suna waya ma gaisawa ko me.
Ta ce Eh, ta ce ya ce mata kamar fa afin fa kuma gaske ne, ta ce numbers yanzu kina numbers kenan, ta ce wallahi dai a goge kanta.
To kaga irin matsalan ko ka je ka auri wacce take da soyayyan wani a
To, da soyayya shekara 4 ana soyayya. To ya ce to me yasa bai aure ki ba? Ta ce Allah bai ni matarsa ba ce, amma in ka ga mun daina waya da wani to sai dai idan formatic ɗin kaina aka ƙwaƙwalwa ta aka canza min.
Take gaya wa mijin nata.
Take gaya mijin. To kin ga yanzu irin wannan me zafi abu ne sirri, sai ki barsa tunda abin ya riga ya faru bai sani ba.
Dan misali ya zo ya ce miki ai kaza kaza, sai ki ce eh, ai kaza an yi miki abu.
Wannan Za ta sa mai tabo a zuciya.
Za ta sa mata tabo a zuciya. Kin ga daga sannan zai riƙa ɗaukar ta abin da ake cewa mai cin amana.
Zai fara zargin alama ko suna haɗuwa bayan waya.
Ita soyayya bayan yarda, ƙauna, akwai kuma amana. Wannan misali namiji ne a waje za ku riƙa abu da shi, za ki riƙa nuna cewa a ai wane wane wane, kina ce kina faɗarsa ko kina cewa wanda mai gidanki zai san ba wani abu da kike ɓoye mar. Me yake a irin wannan abubuwan ne da suka ga amana ta sa yawanci ake kama wasu da suke tsallaka gidajen mutane.
Gaskiya.
Kamar makota, irin wannan abubuwan yake faruwa. Mace za ta ce tun tana ɓoyewa, tana nuna ai ba daidai ba, gashi gashi gashi, sai ta ce da mijinta to wane faɗin nan fa gashi. To daga nan namiji zai tabbatar cewar ke kin riƙe mar amanarsa.
Gaskiya ne sosai.
Haka shi ma namiji daga nan idan ce ga cewa yana takan duk wani abu zai ce a ai gashi. Idan wata ta yi miss call zai ce ai ga, zai ce a wani ko da an ci zai mun kaza, kai ba shi ba ne. Kin gani?
Saboda ya riƙe ki da gaskiya.
To yawwa, saboda irin waɗannan abubuwan, amana ita ce kacokan ginshiƙin gishirin zaman da soyayya za ta ɗauki dogon lokaci kuma masoya su ji daɗi ba tare da tension ko hawan jini ya kama wani ba.
Gaskiya ne ka, Dakta. Wato wannan al'amari gaskiya wannan maudu'in namu da muka ɗauko akwai faɗi sosai sosai.
Ai wannan faɗin nashi ma ba a magana.
Gaskiya ba a magana.
Yana da faɗi da yawa saboda za ci ga cewar idan mata ba su da gaske ba, sai sa ki ga su kuma maza suke amfani da wannan damar, sai ki ga cewar sun je suna ta aure aure.
Musamman.
Saboda misali ya ga a kuɗin cefane ne aka baki a matsayin ki na masoyiya, an baki 20,000 ne, sai kika sai abin 15,000, kika soke biyar, gobe kika haka a jiki zaki sa.
Biyar,
To kin ga duk wannan cin amana ne yau da kullum.
Cin amana ne, gaskiya.
Maimakon a ce ki yi support, ki taimaka, idan duk abin da yi, idan kasuwa ne kika je, ki zo ki ce gashi, idan wani yawa sai yasa ce ga yan mata suke faɗowa.
Ko me ki mai bayani dalla dalla.
Akwai ire-ire maza da yawa da duk namijin da ije gurin budurwa a ran ne ya je ta ce mar ba ta da waya, sai mun data, sati mai zuwa ba ni kuɗin anko, muna da biki.
Lallai. A'a, ba kunya ba tsoron Allah.
Ba ai yanzu majority abin da matan yanzu a nan suke baro. Daga nan wani idan da gaske je yana son kin ma, to daga nan in ya tafi ba za ki ƙara ganin shi ba.
To, ka gani. Kuma sai a dinga complain.
Yawa, saboda na ɗaya zai ce wannan ma idan na aure ta, ita dama wannan haka take, ai tunda ta zama mai bani bani ce, za a ɗan same ta da rashin gaskiya.
Kuma haka ne.
Yawa, sannan na biyu za a same ta mai takura, ko da ta zo idan fa ta ce ai mata ba ai mata ba, za a samu matsala.
Kullum za ta ishe shi da bani bani.
Yawwa, to za ta ishe shi da bani bani, sai ya gudu. To amma me idan ya ɗauko ya ce miki gashi, sai kika ce a haba ai kaza kaza, daga yau haɗo mai yau kuma daga ka zo fira ni ban kawo maka su jin suwaye da hauran su lemo na sha na baka ba, kuma sannan ka ɗauko kuɗin ka a wannan ka riƙe ka je kai transport ba ka koma ba damuwa.
Abin zai bashi mamaki.
Zai bashi mamaki. Da kanki zai je yana submitting din information gurin abokansa, yana cewa kai, wancan nan na samu wata yarinya mai hankali, yarinyar nan a yanzu a wani lokacin kuɗi na ɗauko na bata fa, amma ka gani bata karɓa ba, ta ce na basu.
Ba 'yan matan da ke tambaya ma ga baki ɗaya.
Yawwa, ba Amma yanzu wata ce kaza, amma shi kuma wancan ɗayan gefen gida kuma zai ce ka da Allah yarinyar na rabu da ita sati ɗaya ba bi ba, ta ce a sai mata waya kullum, ta ce a tura mata data, ta ce anko, ta ce za su yi tafiya za kaza, yomin transfer kaza, ba mata aure ba ce wannan, ko an aure ta za mu samu matsala. To kin ga duk a nan irin waɗannan abubuwan suke ta faruwa, abubuwa masu tarin yawa kuma masu ƙalubale.
Masu ƙalubale.
To gahi kuma mu ta ɓangaren mu maza, duk naman da suka zani yanzu fa bai san bani bani.
Ai ba daɗi gaskiya.
Eh, misalin in ma za a ce ba nan a baya a tambaye ka ta hanyar da ya dace.
Yawa.
Amma dukka macen da aka ce za ta cika damun namiji, nake ga miki, namiji mazan yanzu ba sa son a basu a dame su da tambaya bani bani.
su da bani
Duk kuɗin mutum za ci ga ya wazgi yanzu nan, za ci ga ya sa ya fita a 100.
To da kanki da ki dinga koran ma kanki.
To, da kan Yawwa, to kin ga da kan, amma me idan kuma sannan za ta ga cewa idan akwai abubuwan da mace idan ta kai munzulin da za ta yi kamun kanta, ta zama cewa idan ta sanya sirrin soyayya yake, yadda za ta yi attracting, ta jawo hankalin masoyan da za ta zo har ta samu mijin aure na gari. To akwai abubuwan da dole sai ta koma ta kama wannan turbar. Yawwa, za ta rage yawo.
Wato yawan yawo, fita a ina gidan ƙawaye.
Yawa, yawan yawo ko ina. Saboda idan ko da a ce ba gurin namiji ke zuwa ba, idan kina yawan fita kina zuwa gurin ƙawaye, kina rage wa kanki mutunci da kima. Abu ɗaya ne idan kuma ki dimanci yawan zuwa makaranta islamiyya, sai ki hada da addu'a.
Da yanayin dressing ɗinki, kayan da zaki sa ma ya zama safe, hijabi ne, waye, in ma da lullaba fuska ne, dukkan irin waɗannan abubuwan za ki ga yanzu yanzu nan. Sai dai kak kuma in dan ustaz ya zo ki riƙa ganin ai a wannan ai ustaz to kuma To kuma ustazan su suka fi ƙoƙari, saboda duk wani matashi da zai sawo wando ya sha faci can Hanifa, duk irin wannan wanda zai zo ya cika miki da kalaman soyayya sama da guda 100 a cikin minti 10, to wannan duk ƙarya ce.
To kuma kaga gurin kenan. To ka gani. Lallai fa.
A nan ne kuma mata suke ba sa ƙara gano ya abin yake, saboda duk wanda zai zo ya zo miki da wando duk faci, waye waye, irin waɗannan abubuwan za ta ga cewa yawa Shi dama matsalarsa mai sauƙi ce, matsalarsa data ce, sai waya hannu.
ɗan gayu, ɗan zamani. Shikenan.
Shikenan, ba wani yake cewa ba, ba mai jiransa. Ki nemi wanda zai iya riƙe soyayyar ku da kin ci abu, in dai na hidimar gida ne, diyan da zai iya je asirin ku ya rufe zai je yi. Amma wancan fa yana da wasu a waje kamar ki, kamar in ne zo miki ƙaryan nan, ba ke kaɗai bace, akwai wasu da ya ga zaki ja man layi, zaki cika takura mas, sai ya kaɗa kansa.
Haka shi can ma, Sai ya gangara.
To kin ga irin waɗannan abubuwan da ya kamata masoya su riƙa duba kenan. Soyayya abu ce da ya kamata mu tsaftace ta. Yawa mu yi ta in a right way, ta yadda za zama za ta amfane mu, za a ci moriyarta, ba wacce za ta zama kamar ni magana ba ta saka mu a halaka ba, ko kuma ki zo ki riƙe wani, ki riƙe cewa ai ke wance ce. Sai yasa ce ga akwai wani ma wani haɗi da kika ga bai cika yiwuwa ba tsakanin mace da suke da kuɗi da namijin da ba su da kuɗi.
Gaskiya wannan ba ƙaramin haɗi ba ne.
So za ta ga sai duk sanda irin wannan haɗin za ta ga tana shan ƙanshi, ko da a ce wancan zai iya ƙoƙari, wancan ba za ta ga wani abu ne daban, kyauta ce Allah ya yi muku.
Ita a dole fa ita ma wata
Wannan kuma da ya zo ya zama abokin soyayyaki, sai ki riƙa duba yaya halinsa yake, yaya yanayin yadda zai iya miki yake, yana da mutunci, eh, shine zai ga mutuncinki, ba zai riƙe miki hantara, ba zai riƙe miki irin zagi da haurinsu ba. Dan kin san mu muna da wani hali maza, za ki ga dan abu kir za mu sa zagi. Kin gane?
Sai ka ga rai ya ɓaci nan da nan.
Kuma duk mutumin da yake son soyayya ta ƙarfi ya riƙe wannan abun: kar ka zagi matarka, kar ka zagi iyayenta, ka riƙa girmama iyayenta. To especially kuma lokacin da aka ce an numa auren, dama ka tsaya ka nutsu, ka ga ai iyayen matan nan masu mutunci ne, ita ma matan mai mutunci ce. To duk sanda aka ce zagi na shigo ciki, za ki ga al'amura suna lalacewa.
Gaskiya sosai ma
Yawa, to ke kuma a ɗaya hannun ke ma ki mutunta mijinki, ki mutunta iyayen mijinki, kan wani abu, duk wani abu da zai zo tsakaninku masoya ma, idan ma kace me za ta kace me da ku a junanku, kar ku sawo waninku wanda yake babba ne a gare ku, wanda bai kamata ku sa shi a ciki ba.
Gaskiya ne.
To sai ki ga duk abin za a sai ki ga haƙuri ya zo, a an ɗauki abin da sauƙi, kuma abin ba zai zama ya lalace yadda zai zama in har ma an yi aure ya zama da rabuwar aure, ko kuma idan soyayya ake da ake shirin yin auren, ki ga auren ya zo ya lalace ba. Dan har akwai auren he da an je ɗaurin aure gaban liman sai a ce auren bai ɗauru ba.
To me yasa ake samun irin waɗannan matsaloli?
Eh, to duk saboda misunderstanding da ake samu da rashin haƙuri din. Da a ce ana bin matakan da ya kamata, ai ba za a kai wannan ba.
Gaskiya ne ka. Wato dokta, duk waɗannan bayanan namu na ƙarshe tamkar in ce wata shawara ne mai gabaki ɗaya ka cokal ka ɗauka ka bawa
Eh, to ai suna buƙatar a ba su masoya din.
Gaskiya, dan ina shirin ce ka ba su shawara, to sai kuma na ji gabaki ɗaya duk abin naka ya ƙumshi abubuwa da dama.
To Dole dama su masoya suna buƙatar a ba su shawara din, saboda kanmu yana kullewa, kuma kin san yadda soyayya take zaki, yadda matasa yanzu suka ɗauke ta, gani suke kamar ta ma fi har da yake dai dama mawaƙan mu na Hausa ma sun ce ta fi zuma zaki.
Gaskiya suna buƙata sosai. Daga sai ta fi zuma
To haka to ai ni ban sani ba, ni ba na soyayya.
Dakta, ina ga wani karo in mun sake zama a kujera. Dakta, ina ga wani karo in mun sake zama a kujerar nan zaka mana bayani akan soyayya ta fi zuma zaƙin nan.
To Allah ya nuna mana.
To mun gode sosai da ka karɓi goron gayyata mu, gashi mun koro jawabi da dama, ga lokaci kuma yana hararan mu. To da fatan dai in mun sake neman ka ba za ka ga gaza ba.
Insha Allah.
To shikenan, muna godiya.
Na gode.
Thomas kallo, duka duka iya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya da muka tattauna da Dr. Idris Ishaq Mai Nasara akan abubuwa da dama da ƙalubale da ake fuskanta a soyayya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Idan kuna da wani shawarwari ko saƙonni ko wani abu da ya ɗaure muku duhu, ko kuma ma wasu da suke so su bamu labari akan su ko akan wasu da suka sani da ya faru, za ku iya turo mana saƙonninku ta kafafen sada zumuntanmu ko kuma wannan lambar waya da ke akwatunan talabijin ɗinku. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, suna na Hanifa Jibrin Dane, har kullum nake muku fatan alkhairi.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa power wurin Kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗin ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fita ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mu da ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.